Murja da Momee Gombe sun koka kan yadda jaruma Hadiza Gabon ta koma siririya kamar mai HIV. Sheikh Aminu Daurawa ya bayyana cewa ba a tashin mutum yayin sallah idan yana bacci. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu. Inda a yau muke ɗauke da rahoton kokawar da wata masoyiyar Hadiza Gabon ta yi game da ramar da ta yi, ta je ta yi allurar silimin ta rame. Inda ake ta kokawa kan lamarin. Inda Murja Ibrahim Kunya ta umarci Hadiza Gabon ɗin da ta daure ta dawo da ƙibarta, domin kuwa mazan yanzu sun fi son mata masu ƙiba. Ta daure ta dawo da ƙibarta a daina zagin su. Sannan ta ƙara da cewa masu zancen nan ina ruwanku da rayuwarta, haka take so ta ganta, ku meye naku a ciki? Inda har wani a ƙasan comment ɗin Murjan yake bayyana cewa Hadiza Gabon fa HIV ne da ita. Ka ji dai maganganu kala-kala, dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awakai, kaga kuka kwa sai ran nan. Ga furucin Murjan kafin mu kawo muku rahoton namu na gaba, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Ilaha, ubanka ne da ita ba HIV ba. Ke ni Murja, wannan wani irin bala'i ne? Kin san yanzu an ta Hadiza mazan ne duk sun gane gaskiya. Wallahi yanzu maza sun fi so su auri mace mai komai da komai, ko da soyayya ce, saboda tsadar rayuwa ta yawa. Kin san da ai Pretty Zinta suke bi, suna bin irin yan matuwal, yan siri siri ɗin nan, kiji ana fara doguwa siririya komai ya ce. Yayin da kiji ana mace dan bashe shi ya bushe iya bushe gabjejiyar mace. Wallahi yanzu maza su lalace saboda ba dama ya auren mata biyu kaza kaza, saboda tsadar rayuwa sun fi so su auri a jikin guda ɗaya, komai a ce tana da shi. Shi yasa kika ga ana taimaki wannan gantsarwar da katobaran nan a social media. Yau kin ji wai HIV gare ta, ubanka ne ya saka mata HIV? Ki ji bala yana bin ka da sharri. Wallahi yanzu maza sun fi son su ga ko ina a ciccike, masha Allah, yanda in suka yi aure ba za su hango ta waje ba. Duk sun lalace. Ni ban san uban waye nuna musu harkar hips da onsin da waye da wane da wane ba. Kowace ta samu ta ba. An ta Hadiza ki dawo da wai. Kan Hadiza Gabon zan yi magana. Wasa ya wasa ban da tsikarin uwar miji, kuma an yi wasa, an yi chapter, an yi wane ne, da Allah a tsaya iya haka. Ni na gaji da wannan abin. Mutum da rayuwarsa, ita fa ta zaɓi rayuwarta ta koma haka. In kashe kanta sai rayuwarta ce, in ma me ce rayuwarta ce. Dan Allah ya isa, don't judge anybody, saboda ita ta san dalilin da yasa ta yi slimming din. Wala Allah slimming ne, wani Allah ba slimming bane, wala larurar rayuwa ce dai, ita ta sani, rayuwarta ce, ita ta ga za ta iya. Dan haka da Allah su tab wannan abin da kuke rubbish ɗin nan yayi yawa. Da Allah, da Allah ya isa. Mun ba so kuke kuma mu sa kafar riga wando ɗaya da ku ba, to billahi lazi ya isa haka. Wannan zagin da ake mata akan rayuwarta wata irin masifa ce wannan. Kai, an ta Hadiza, astaghfirullah, dike kika janyo mana wannan matsalar da ake ta rigima da mu a social media from there to there. Wallahi tallahi wani ne ma nake ga ko zai bata shawarar da ya min din Allah baba ko wani kaza. Yanzu gashi nan irin wannan dama haka suke so. Ni kallon ni bulbul roshin dina ake a gari. Dan Allah ki dawo da kibakki.
To a nan ma dai wata masoyiyar Hadiza Gabon ɗin ce mai suna Momi Jigawa ta koka kan yadda Hadiza Gabon ɗin ta zama, inda take tambaya an yi Hadiza Gabon ɗin da ta sani ce kuwa? Ta dai nuna tsantsar ɓacin ranta akan yadda Gabon ɗin ta zama. Ina masu bata shawara suke da har suka bari ta aikata wannan ɗanyen aikin? Samsam duk wanda ya bata wannan shawarar ba masoyinta ba ne, maƙiyinta ne. Ga dai zazzafan saƙon nata wanda ta ce Allah ya sa ya ji ga kunnen Hadiza Gabon ɗin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Momi Jiga, kamar da kowa ya sani. Da Allah zan dan yi ba da wani sako ne, kuma ina son saƙon nan, dan Allah masoya Annabi, dan Allah saƙon nan ya je idda nake so. Zan yi magana ne akan Hadiza Gabon da mutanen da suke ƙarƙashin Hadiza Gabon. Hadiza Gabon, gaskiya da na kalli hoton ki, ni masoyiyar ki ce, kuma ina jin ban taba ji ina ƙaunar wata industry sama da ke ba. Ni babbar masoyiyar ki ce a cikin rayuwarki, amma wallahi yau na kalli wasu hotuna naki ba su min daɗi ko ba su sun mutukar bani haushi, saboda ni a tunanina duk wanda yake tare da kai, in dai ba zai baka shawara ta gari a mu'amalar da kuke ba, to wallahi shi rayuwa da shi bata da amfani. Masoyanki waɗanda kuke tare da su, kina kallon su ki a matsayin masoyanki ne, aminanki ne, wallahi makiyanki ne. Lokacin da kika je kika sojirun farko ya miki kyau, kin fito a mai kyau ɗinki, kin zama a Hadiza Gabon ɗinki, amma dan Allah yanzu ki kalle ki.
A yanzu shin Hadiza Gabon ɗin da na sani ne ko kuma a wata ce aka canja da ita? Lokacin da zaki surgery, babu wanda ya baki shawara a cikin aminanki? Sannan babu wacce ta ce miki kada ki wannan abin kika zai illatar da ke? Ko kuma likitan da kike mu'amala da shi, shi bai baki shawara akan cewa wannan surgery din kika zai taba miki lafiya ki kuma zai baki illa ba? Wallahi duk wanda ya ɗauki kuɗi ya baki kika je kika yi wannan abin, wallahi makiyinki ne. Wallahi yana da damar da zai iya kashe ki da hannunsa, ba wai sai an ce masa ba, sai an fito da wata hanya ba, saboda wannan ai wani yaƙi ne da aka yi miki na ƙasa. An ɗauki kuɗi an baki ko don ki burge shi ko ki burge ta. Su kuma wanda suke tare da ke sai su ci arzikin ki. Yanzu gudun ki za su, saboda me? Yanzu kin zama abun gudu a gurin al'umma. Mutane kowa ya ganki gudun ki zai yi. Kalle da kika koma, ki kalle da kika dawo. Don Allah dan Annabi, mutane ku ankara da duk wanda yake tare da ku, ko ma waye, ko da naku ne na jinin ku, ku ankara da mutane.
To a nan Mali, Sheikh Aminu Daurawa ne ya bayyana illar da ke cikin tashin mutum daga bacci idan yana yi, inda ya ce ko sallah ba a tashin mutum ya yi idan yana bacci. Ga dai takaitaccen bayanin nasa.
Baccin nan fa ni'ima ne. In ka bari aka ɗauke maka shi, wallahi ka shiga uku. Ka kwanta ka murza idan ka murza idan ka ji shi a buɗe, ko wata musifa ce ko wani tashi hankali. Me wasu mutum yake cewa? "Wallahi jiya na kasa bacci." Ashe bacci ni'ima ce. In mutum yayi baccin, a ƙyale shi, sai abin da ya zama dole, amma ka dinga tashi mutum yana bacci. Ko sallah aka ce uzuri ce, ba a tashi mutum sai ya tashi ya rama. Mutum ya riga ya bacci, ka ku tashe shi. Annabi sai yake cewa: "Man nama anis salati aw nasiya falyusalliha idza zakara fa innahu la waqtuha." Wanda bacci ya ɗauke shi bai tashi ba, duk sanda ya farka ya sallar, shine lokacin ta a gurin sa. Haka wanda ya manta, duk sanda ya tuna sai yayi. Kaga uzuri kenan. Sannan yana nuna mana yadda Annabi alaihi salatu wassalam wato ya je har kabarin wannan mata, ya je mata sallah, wanda ya nuna kenan ana iya zuwa kabarin mutum an makara ba a yi masa sallah ba, a je a yi masa.
To Allah ya kyauta, kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi, me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.